Annabi sallallahu alaihi wasallama an taɓa ana masa kirari, irin kirarin nan mai fasa kai, ana ce da shi ya sayyidana wabna sayyidina, ya shugaba ɗan shugaba, babba ɗan babba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dakata, bana son wannan. La tuturuni kama ataratin nasara ibna Maryam, kada ku yi shishigi wajen zaƙewa wajen ambatona da yabona a gabana irin yadda Annabi Isa ɗan Maryamu mutane wato mabiyansa suka yi masa, har ma suka zo suka ce shi Allah ne ko ɗan Allah. Ya ce inna ma ana abd, ni bawa ne, faƙulu Abdullahi wa rasuluhu, in za ku yabe ni ku ce bawan Allah manzan Allah, amma ni duk wani yabo da ya wuce wannan karku bana buƙata. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa duk abin da yake nuna alamar isa da ƙasaita manzan Allah baya so sallallahu alaihi wasallama. Idan ya zo zai ci abinci yana ɗan kishingiɗe ya gaji, ana kawa sai tashi sai ya zauna ya miƙe sai fara cin abinci. Aka ce masa ya Rasulallah, ba za ka ɗan ci gaba da hutawa ba? Ya ce a kulu kama ya akulul abd, ni in zan ci abinci na fi so in zauna irin yadda bawa yake zama. Sai ya zauna irin gurfana ɗin nan, sai riƙa cin abinci kamar in ka gan shi zai zama abin tausayi wanda zai nuna alamar shi bawa ne a gaban Ubangiji. Ya ce wa ajlisu kama yajlisul abd, ni idan na zo zama na fi so in yi zama irin zaman bayi, ba na so in yi zama irin zama na ƙasaita ko na sarakuna. Kamar yadda kuma ya tabbata a cikin al-Mustadrak ala Sahihain na al-Imam al-Hakim an-Naisaburi, wanda kuma ya inganta shi daga Ibn Umair, shi kuma daga Nana Aisha, ya ce sun zo suka samu Nana Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce da ita ya matar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, akhbirina bi a'jaba shay'in ra'aitihi min rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ki ba mu labari mana a cikin zaman ku da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, menene abin da yafi burge ki wanda ba za ki taɓa mantawa ba? Fasakatat, sai ta shiru. Can sai ta ce wata rana cikin dare sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi firgit, sai ce ya Aisha, zarini a ta'abbadu lailata li rabbi, ya Aisha barni mana in bauta wa Ubangiji na a yau, ina so in ware lokaci na musamman in nuna wa Ubangiji na cewa lallai ni bawa ne. Qultu, Nana Aisha sai ta ce da shi ya ma'aikin Allah, wallahi inni la uhibbu qurbaka wa uhibbu ma sarraka. Ta ce ni ina son zama da kai mu yi hira, ina son zama kusa da kai, to amma ina son abin da kai kuma kake so. Kai kana so ka gana da Ubangijinka, ni kuma ina so in gana da kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki yi haƙuri ya Aisha. Sai ya tashi ya je yayi alola, ya zo ya fara sallah. Take cewa falam yazal yabki hatta balla hajarahu, ya riƙa kuka yana sallah, ya riƙa kuka yana sallah, sai da kirjinsa hatta balla hajarahu, har sai da kirjinsa ya jike da hawaye. Qalat thumma baka falam yazal yabki hatta balla lihiyatahu. Tace ya ci gaba da kuka har sai da gemunsa duka ya jike, har yana ɗiga. Qalat thumma baka falam yazal yabki hatta balla al-ard. Tace ya ci gaba da sallah yana kuka, kuka bai tsaya ba har sai da ƙasa ta jike. Faja'a Bilalun yu'adhdhinuhu bis sala. Ya ci gaba da wannan har zuwa lokacin da Bilal ya zo ya ce masa lokaci yayi ka fito a yi sallah. Yana sallah yana kuka. Falamma ra'ahu yabki, da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuka, sai ce ya Rasulullah, lima tabki wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ya ma'aikin Allah, akan me zaka yi kuka? Kai dan gatan Allah, Allah ya yafe maka na baya, ya yafe maka na gaba, akan me zaka yi kuka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa da cewa afala akunu abdan shakura, shin ni ba zan zama bawa mai yawan godiya ba? Laqad nazalat alayya laylata aya, an saukar mun da wata aya a cikin daren nan, wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, tir da wanda Ya karanta wannan aya, amma bai tsaya ya yi tunani akan girman Allah, ya kaskantar da kansa a matsayin bawa ba. Ayoyin inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab, zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi a suratu Ali Imran. Wannan dai duka dalilai ne da suke nuna cancantarsa ga da Allah ya ce masa subhanallazi asra bi abdihi. An fahimta? Wannan ya nuna lallai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, kuma bawan Allah irin wanda babu kamansa. Allah ka ƙara salati da salama gare shi. To a cikin wannan tafiya mai daraja da ya yi, akwai darussa da ya kamata mu haɗa mu tashi da su. Ga waɗanda na yi ƙoƙarin cirowa saboda lokaci guda 12. Darasi na farko, azamatullahi azza wa jalla ala khalqihi wa qudratuhu ala kulli shay. Yadda Allah Maɗaukakin sarki yake da girma a saman halittunsa, da yadda Allah yake da iko akan duk abin da yake so. Yadda Allah ya fara wannan surar, kawai kai ka san Allah yana nuna maka girmansa ya wuce iya tunaninka. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram. Abubuwan mamaki da zaka je a cikin wannan duka Allah ne ya gudanar da su, kuma shi ya so a yi haka. Yadda zaka gane girman Allah shine yadda ya aiko mala'ika. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ya roƙa ba, shi bai ma san me Allah yake shiryawa ba. Kawai ya ce ka zo, Allah yana neman ka. Wani ya nuna Allah shine ubangijin fa da gaske, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bawansa ne da gaske. Aka tashe shi yana bacci, zo mu tafi. Ya ga an tafi da shi, aka ce masa nan ne Baitul Maqdis. Ya yi sallah a ciki. Aka cicciɓe shi aka tafi da shi sama. Shi kawai ya ga ana ta yi ne. Ya ga abubuwan mamaki da suka tabbatar masa da sanin wane ne ubangijinsa sama da saninsa a baya.